Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya ci bashi kashi na 10. Ina taya ka murya domin abin ya zo maka da sauƙi. A bisa bayanin yayanmu ya nuna an yafe ma dalilin soyayyar da muke ma Zaitun. Saboda haka Alƙasim, dan Allah a kiyaye gaba, kar hakan ta ƙara faruwa, sai ka kula. Abba Saf ya ce yana gyara zama. Hajiya na Shuwa Goggo gilashin fuskarta ta cire tare da goge ƙwalla. Ta ce hakika kun raga wannan matsiyacin yaro mara kunya wanda ba shi da ta ido. Ni duk jikina ya yi sanyi. Ido cikin ido ka ce kai ne ka aikata. Idan ma ban da kaddara, ke Zaitun me kika gani ga wannan yaro? Da ganin shi ɗan talakawa ne, aikin zub da ajin rumsham. Ko da yake duk yadda aka yi da jaki sai ya ci kara. Wannan shine ya bambance aya da tsakuwa. Domin da ke jinin mu ce ba bare ba, na san a jikinki zai wuce wannan fakirin yaro mara mutunci. Haba na Shuwa, ya isa ka, wannan ai cin fuska ne. Kai Alƙasim, kana iya tafiya. Sai mun sake neman ka. Da fatan zaka faɗa iyayenka kayi mata, kuma ka kwantar musu da hankali don ba ma buƙatar komai daga wurin ku. Iya sadaki kawai za ku biya, ko shi don ba ma son mu baka ita bagas ne babu daraja. Abba Nazim ya ce yana kallon Alƙasim. Da ƙyar yayi motsi tare da ƙoƙarin tashi yana hawaye don iya cin zarafi an yi mishi. Muryar shi na rawa ya ce to na gode da girmamawa, kan shi na dubin ƙasa ya fara tafiya. Nanna ta ce ja'iri da fuska kamar na ƙwarai. Samrayin shaho kawai. Allah wadaran shegen gora. Abba Nazim ya katse maganar ta inda ya ce to yaya Bashir, yanzu me mafita? Ai mafita ɗaya ne, a zubda cikin. Wallahi idan ni yar halak ce ba za a zubda cikin nan ba Bashir. Kin san ko me kike faɗa Maimunatu? In ji Momi a firgice. Na sani Zafira, saboda Zaitun ƴata ce, don haka zan ɗauke ta mu ce. Ba za ta auri Alƙasim ba, babu ita ba sauran alaƙa da birni. Inda nike zaune na ga Inna Maimu ta nufo a fusace, ta tallafo ni na tashi tsaye, bin kowa na falon ta yi da wani kallon tsana. Sannan ta ce ka ga malam, ka daina kuka. Duk wanda ya ci amana to tabbas wata rana zai yi da na sani, don shi ramin ƙarya ƙwararre ne. Haka kuma kowa ya ci bashin kura to kar ya yi dare daji, don komai nisan dare za su haɗe. Kaga tashi mu je ka share kukanka. Tabbas an ci amanar ka, an ci amanata, sannan an cutar da rayuwar Zaitun. Jiki ba ƙwari Malam Abdallah ya tashi tsaye ya ce Nanna, ina miƙa godiya ta gare ki da kuma 'ya'yanki don kun yi mana halacci, haƙiƙa mun gode. Alhaji Bashir, ka yi mini komai a rayuwa, kai mutumin kirki ne, samun irin ka sai an tona. Ina maka fatan alheri, sannan zan taya ka da addu'a. Allah ya baka nasarar siyasa nan da ka sa a gaba. Wannan kaddara da ta sami 'yata hakika ban ji daɗi ba, amma babu komai, mu da muka haife ta za mu rungume ta. Amma ku sani shi abin kunya ba a gadon shi, sannan ba a jini yake ba, kaddara ne, kowa bai wuce tashi ba. Ya isa Malam Abdallah, sai ka ɗauki 'yarka ku tafi, ba komai, Allah ya sada mu da alheri, a gaida gida. Ai gwara kai ka san mun yi maka komai, amma ita waccan batulin ta mance har ta zo tana son yi wa mutane rashin kunya. Dama haka ɗan ƙauye yake, idan ya zo birni ya sha jan miya, musamman Fulani sun iya wuce gona da iri. Nanna ya isa, ki yi haƙuri mana. Abba Saf ya ce yana ɓata rai. Wani mugun kallo Maimunatu ta wurga musu. Momi sai kuka take ganin da gaske za a tafi da Zaitun. Dadi sai zama yake yana zamewa, jiki shi har rawa yake, da ƙasan ido yake nemo ƙwayar idonta, amma ta kasa bashi damar hakan. Ganin hakan yasa ya ce Malam Abdallah, mu je in sallame ku, daga nan in sa direba ya kai ku. A'a, da ka bar shi, mun gode. Maimunatu ta ce idonta a kaikaice ta wuce riƙe da hannu nafu har tana tuntuɓe saboda tsabar sauri da hasala. Malam Abdallah da take mana baya yayi mana sharar ƙwalla muka fita daga ƙofar falon ta farko har zuwa kai ta biyu. Sai Momi ta ce ku dakata, ba zan iya bari son zuciya ya sa in kasa bayyana abin da kunne na ya jiyo mini ba, saboda ina son jini na, hakika ina son Zaitun. Na san ko da na ɓoye a yanzu wata rana gaskiya za ta bayyana. Don haka zan fashe ƙwan. Daga inda muke ni da mamana da babana ba mu ƙara taki ko ɗaya ba, sannan a cikin mu ba wanda ya waigo, sai dai mun tsaya cak muna sauraron ta. Alƙasim tafiya kawai yake ba tare da ya san inda yake ɗaura ƙafar shi ba, sai da ya ji ya auna arziki don ƙirs ya rage mai babur ya kwashe shi. Maganar mutanen ta ankarar da shi inda ya ce haba kai wane iri ne, kamar mara hankali, ka hau titi baka dubin gabanka. Haƙuri kawai Alƙasim ya bashi, sannan ya nemi abin hawa ya nufi unguwarsu yana kukan zuci wanda ya fi na fili ciwo. Ko da ya shiga gidan ya sami Umma da baban shi zaune yana shan fura cike da ƴar langar sha, sai zuba taɗi suke. Shigowa yayi da sallama har ƙasa ya kai yana gaida iyayen shi. Amsa suka yi dukkan su fuskar su a ke suna kallon shi. Ƙoƙarin tashi Alƙasim yayi, baba ya ce autan Umma, yau ba za a kama mini shan furar ba? Baba na ƙoshi, Alƙasim ya ce yana ƙoƙarin wucewa. Wai lafiyar ka auta? Naga jikinka har rawa yake kamar mai jin sanyi. Anya ba malaria ke damun ka ba? Kwana biyun nan dai ga kanan yau ciwon kai gobe lafiya.
Ai baya jin daɗi ne? Baba ya tambayi Umma. Kamar haka nake gani, ba kuzari a jikin Auta, duk ya canja, sai wata damuwa da nake gani tattare da shi. In ji Umma fuskar ta ɗauke da damuwa, ta ƙurawa Alƙasim ido. Baba ya ce, to ya kamata an jima idan rana ta faɗi ka tafi wurin Isuhu mai allura ya yi ma allurori. Kuɗi ya zaro a aljihun shi ya ba Alƙasim. Baba, da ka bar su kawai, akwai kuɗi a jikina, ya ce yana tafiya zuwa ɗakin shi. To shikenan Auta, Allah ya baka lafiya. Baba ya ce yana kai ludayin fura a bakin shi. Ƙofar ɗakin shi ya tsaya ya sa makulli yana buɗe ɗaki, sai dai wani duhu ya ratsa idon shi, nan take duhu ya mamaye ganin shi. Isan shi ya runtse tare da dafe kanshi da ya mugun sara mishi. Dan durƙusawa yayi kan gwiwoyin shi tare da dafe zuciyar shi da ke neman ɓallewa ta fito fili. Komai ya ji yana juya masa, daga nan ya faɗi babu rai. Kumfa na fitowa daga bakin shi. Baba da Umma har rigirgin isowa wurin da Alƙasim yake. Alƙasim ya faɗi suke. Umma sai jijjiga shi take cike da tashin hankali, tana faɗin sunan shi. Baba ma tattaɓa jikin shi yayi a kiɗime, amma sai dai me. Hajiya Zafira, ki sani duk girman Runsham a yanzu babu wanda nake jin kunyar ta kamar ki. Ina ganin mutuncin ki da ƙimar ki fiye da kowa. Don haka ki faɗi abin da kika sani, sauri muke za mu wuce. In ji Maimunatu ba tare da ta juyo ba. Inda suke tsaye ta isa jiki a sanye. Ta riƙo hannun Maimunatu da na Zaitun har falon ta dawo da su. Suka zauna, sannan ta ce, Malam Abdallah, Maimunatu, don Allah ku yarda da ni akan abin da zan faɗa. Ku yi mini uzuri. Inda Zaitun ke zaune ta duba tare da shale ƙwalla. Da tausayinta a ranta ta ce, ‘'yata Zaitun, ki yarda da ni. Tsit falon yayi, ba mai magana sai sautin AC da ke tashi kaɗan. Kowa da abin da ke masa yawo a kwakwalwarsa. Haka zuciyoyi sun cunkushe da abubuwa. Muryar Momi da ta fara magana ya bayyana a falon, tana faɗin, hakika na yi mamaki matuƙa, haka na razana, sannan hankali na ya tashi. Ina mai baƙin cikin sanar da ku abin da kunne na ya jiyo mini, wanda ya yi sanadin fita hayyaci na wasu daƙiƙu. Ban so in fallasa sirrin ɓoye ba, amma ganin za a zartar da hukunci cikin duhu, haka guguwar da ta taso tana neman turnuƙe rayukan da ba su ji ba ba su gani ba. Wannan ne yasa zan fallasa komai, amma dan Allah ina son a dubi abin nan da idon basira, haka a yi masa mazauni a mahangar ilimi, kuma a auna shi a mizanin adalci. Dukkanmu musulmai ne, ya kamata mu kasance masu yadda da ƙaddara. Abin da ya faru rubutacciyar ƙaddara ce, haka komai daɗewa al'amarin zai faru da su. Shiru Mami ta yi tana shashshekar kuka. Ke muke saurare Maman Arham, in ji Maman Arisha muryarta a sanyaye. Numfashi ta sauke ta ce, ina zargin yaro na da aikatawa Zaitun haka. Haba Zafira, kin san me kike faɗa? Anya kina cikin hayyacinki? Gwaggo na Shuwa ta ce a ɗan fusace. Girgiza kanta Momi ta ce, na sani na Shuwa. Ai ko baki isa ba Zafira, wato soyayyar da kike ma bare tafi na jininki. Yanzu sharri zaki ƙaƙaba wa jikana, ni zaki kunyata, lalle ashe yau akwai malfar uba a gidan nan, don babu wani ko wata da zan bari yayi ma zuriya ta ƙazafi. Can dai in ji su gada, in banda neman wahala irin taki, ga dai wanda ya ɗirka wa yarinyar ki ciki ya amsa cikin shi ya tashi, sai yanzu ki ce a yaranki. To ma a cikin Arham ɗin da Arshak waye baki so da zaki ce shi ne? Tunda Zaitun tafi su a wajenki da har kike so ki wanke ta, su kuma ki ɓata musu suna. Daga nan nan na ta aza hannu aka tana kuka tare da zunduma zagi tana faɗa. Da ƙyar Gwaggo na Shuwa ta rarrashe ta. Momi ma kukan take yi ba tare da ta koma cewa komai ba. Abba na jin gyaran murya ya ce, wannan zama namu yana buƙatar nutsuwa da fahimta mai kyau, saboda mafita muke nema, don haka nan nake haƙuri mu saurari Hajiya Zafira. Haka ke ma Maimunatu sai kin rage fushi. Na san yadda aka yi dole ki fusata, amma ki ƙara mana uzuri. Abba Sahab ya karɓi maganar yana faɗin, haka ne gaskiya, mu ba da haɗin kai a yi a gama komai cikin fahimta. Muna sauraron ki Hajiya Zafira, shin cikin yaran waye ya yi ma Zaitun wannan abin? In ji Abba Bakir. Alƙasim tun da ya faɗi ƙasa sumamme bai ƙara sanin inda kansa yake ba har sai da ya ji sanyin ruwa kamar na ƙanƙara a jikin shi. Wani dogon numfashi ya sauke sannan ya dube su ya ce, Umma, Baba, me ya same ni? Kuma shi Baba yayi yana yi mishi sannu har ya miƙe tsaye. Umma jikin shi ta dinga kakkaiwa tare da riƙo hannun shi har zuwa ɗakin shi. Kwanciya ya lamo a jikin katifar shi. Baba fita yana faɗin, zani in samo mishi magani. Umma ta ce, to a da lafiya malam, ni ma bari in ɗauko furen nan na bashi ya sha. Numfashi Alƙasim ya sauke tare da rufe idon shi. Bayan sakanni ya ware su duka tare da dafe kan shi. Hawaye masu ɗumi na gangaro masa ta gefen fuskar shi. Zuciyar shi na mishi zafi, babu wacce ke gani sai Zaitun. Abubuwa da dama sun tokare masa zuciya. Shigowar Umma da langar furar ya dawo da shi hayyacin shi. Furar ya karɓa ya sha, ba jimawa baba ya dawo. Maganin ya ɓalla Ma shi sai da suka tabbatar da ya sha sannan suka fita. Shi kuma kwanciya yayi, zuciyar shi na mishi suya. Momi hawaye ta goge ta ce, ɗazu kafin mu fito taron nan sai na ji ana waya a gefen dining, murya ƙasa ƙasa. Hankali na bai kwanta ba, shi yasa na ƙara yin kusa domin in ji abin da mai maganar ke faɗi. Sai dai kas tashin hankalin da ya riske ni a lokacin da kunne na ya jiyo mini abin ɓacin rai, da bakin shi yana faɗin shine ashe daman shi yayi mata wannan aika aikar. Da bakin shi yake faɗa abokin shi, na ji yana faɗin wai abin da na aikata wa Zaitun ta samu ciki. Ji haka ya jirkitar da majiyar tunanina, domin zuciyata ta kasa yadda zai iya aikata haka. Kuka ya subucewa Momi, muryar tana rawa ta ce, yanzu kai Arshak, ashe tsalle-tsallen ka zai iya kawo ka har gida? Zafira, kin san me kike faɗi? Kai ina, ba ma zai yiwu ba. Ba jika na ba ne, abin kunya ba a daga jini na ba ne, ba zan yadda ba, kamar yadda ba zan lamunce ba. Ki gyara kalamanki tun kan na saba miki, ba zan bari ba ki laƙaba wa jika na ba. In ji Nanna tana girgiza kanta alamar rashin yadda. Jin sunan Arshak ya sa na ƙara tsunduma tsundum a duniyar tunani. Yaushe to ya aka yi hakan ta faru? Duk sai na ji kaina ya ɗaure, na kasa tunanin komai. Abu ɗaya na iya ganowa, irin shaƙuwar da ke tsakanina da shi. Haba Momi, yanzu ki rasa wanda zaki laƙaba wa sharri sai ni? Kar ki manta ke uwata ce, ko da na aikata ke mai rufe asirina ne. Duk yawan mazan gidan nan a rasa wanda za a nufo da baƙin fenti a shafa masa sai ni. Hakika na san akwai shaƙuwa mai ƙarfi a tsakanina da Zaitun, amma a matsayin ƙanwata na ɗauke ta. To ta yaya zan iya ketawa ƙanwata jini na haddi? Duk shashanci na ban taɓa yi mata irin wannan kallon ba. Dan ni duk a tunanina uwa ɗaya uba ɗaya ni da ita. Momi, ki yarda da ni, ina ganin kunnen ki ya jiyo miki ba daidai ba. Kin zauce. Ƙaunar da kike mata yasa kina gani kuma kina jin abubuwan da zuciyarki ke saƙa miki. Wannan abin tunaninki ne, ba gaskiya ne ba. Ga Zaitun nan ta faɗi idan akwai ranar da na taɓa bijiro mata da maganar banza. Sanin kowa ne a gidan nan Zaitun wayayyiyar yarinya ce mai shiga rai, shi yasa jinina da nata ya zo ɗaya. Dan halin mu na wayewa da son shaƙatawa duk iri guda ne. Amma ita tana sakankan cewa ƴan uwa, saɓanin ni duk abina waje ne, bana yi wa ƴan gidanmu. Sannan ɗabi'ar ta ce rungume mutum ko ta manna masa kiss. Sannan tana da saka kaya kowane iri. Haka tana sake jikinta son ranta. To mai yiwuwa ta yi a waje ne har wannan yaron ya yi nasara a kanta. Abin mamaki ma shi fa ya amsa laifina. Laifin na to meye kuma na ɗauko ni a ki saka Momi? Sannan ga ya Adham nan shine wanda za ta aura, idan yana gari tana awa ɗaya ɗakin shi wai da sunan fira. Ya Arham tana shiga ɗakin shi, asali ma ba wanda ke masa shara da kula da ɗakin shi sai ita, har bacci tana yi a ciki. Amma ni sanin kowa ne bana barin ana shiga mini ɗaki saboda sirri na ne. Ko ta yi karambanin shigowa korarta nake yi. Idan ma na bar ta ba za ta jima ba, da zarar ta shiga take fitowa. Abin tambaya a nan, ni da yayyena waye ya fi kamata a yi ma wannan tuhumar ta cikin gida? Bani da hannu ko masaniya akan abin da ya same ta, saboda haka a cire ni a cikin jerin wanda za a zarga. A gani na duk kuna wahal da kanku ne, saboda wanda ya aikata saurayinta ne kuma ya amsa. Idan ba ku yarda ba sai ku tursasa ta, ga ta nan sai ta faɗi da bakinta, don na san tana da hankali kuma jiki magayi, haka tana da ido, ba makauniya ba ce. Ya isa haka Arshak, haƙiƙa mun gamsu da bayananka. Abba Nazim ya ce yana kallon Zaitun, ya ce ke Zaitun, ya kamata ki hutar da mu ki faɗa mana waye. Gabana ya faɗi nan take, jikina ya ɗauki rawa. Ban san ya zan yi ba kuma ban san me ye mafita ba. Muryar Abba Sahab na ji yana faɗin, kar ki ji tsoro, ki faɗa mana gaskiya. Kin ji saurayinki ya amsa, amma mominki ta ce Arshak ne. Waye a cikin su? Nanna tsaki ta yi tare da harara na ta ce, ke munafuka, ki fidda mu duhu dan bana son a ɓata wa jika na suna. Nanna mu bi ta a hankali dan Allah. Dadi ya ce muryar shi a sanye gwanin tausayi saboda duk ya ruɗe. Kamar yadda saurayina Alƙasim ya faɗa haka ne, kuma wannan shine gaskiya. Na faɗi ina toshe bakina da hannuna saboda wani sabon kuka da ya zo mini, zuciyata kamar za ta fashe. Ta fito fili, ga wani nauyi da nake ji ya danna ƙirjina. A zabure ta miƙe da jajircewa ta ce, sam ba Alƙasim ba ne, Arshak ne. Ƙarya ba halinki ba ne Zaitun, ki faɗi gaskiya saboda na ga tsabar nadama akan abin da kika faɗi yanzu a cikin ƙwayar idonki. Rai ɓace ta nuna shi da yatsa. Idon ta jajir ta ce, kai kuma wallahi ka fito ka faɗi gaskiya ko ka haɗu da fushina. Kar ka ɗauki haƙƙin yaran mutane kamar yadda ka cutar da amanata. Momi, haɗuwa da fushinki da ɓacin ranki na nawa kuma? Ai dama na daɗe da sanin baki suna baki ƙaunata. Haihuwata ne kawai kika yi. Ga wanda ya kamata ki zarga nan sai ni da na ɗauka shi kaɗai kike fifita a kaina. Amma yau na tabbatar baki ƙaunata tunda har da bare ƴan riƙo ta fi ni. Saukar marin da ya ji akan lafiyayyar fuskar shi yasa shi yayi shiru tare da dafe kunci yana zuga kamar mawuyacin zaki.
Arham nuna shi ya ce, "Me ke damun ka? Rashin mutunci ya wuce ni ya dawo kan Momi? To bari ka ji, ba zan lamunce ba. Sannan dole ka faɗi gaskiya ko ka shiga tashin hankali. Arshak da Momi kaɗai ta jiyo wayar ka da abokinka ba, har ni kuma kaga wayata nan, nayi rikodin duk maganganunka a lokacin ina bayin da ke gefen dining ina kuskura bakina. Jin kana cin abinci kana waya yasa na yi lamo har sai da aski ya kai gaban goshi. Ka ci ka tashi, amma saboda baka da kirki, baka da tausayi, sannan baka tsoron Allah, zaka ce ba kai ba ne, har da nuna wa mutane mahaifiyarka ƙarya take ta zauce. To ka sani kai ne zautacce, baka san Ubangiji zai iya fallasa sirrin ɓoye a kowane lokaci ba. Daman nayi shiru ne domin in ga iya gudun ruwanka, sannan in gani zaka iya zuba hannu kana kallo a laƙabawa bawan Allah yaron nan. Wannan yasa na zuba ido, kuma daman na ci alwashin matuƙar asirinka bai tonu ba ni zan fasa ƙwan. Abu mai sauƙi Momi ta fara fasawa, ka ɗauki kowa marar wayo." To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.